To sannunku da ƙoƙari ‘yan uwa abokanan aiki, barkanmu da sake kasancewa da ku a karo na biyu a cikin wani shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muke tattaunawa tare da wannan wato bazawara Baby Nice ke tare da ku. A madadin masu sauraro da ɗaukacin ‘yan uwa abokanan aiki, a karo na biyu ne miki lale marhaban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro.
To idan ban manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda kika ce kika aminta za a yi wannan aure kina ai shekara 14.
Eh, eh,
Ya aka yi shirye-shiryen auren?
eh, kuma ya tafi daidai na magana shirye-shiryen aurenmu da waye-waye, gaskiya kuma ya tafi daidai.
To. Na'am.
Ni ina so, shi yana so, kowa dangi kowa yana farin ciki kuma kowa yana murna.
Na'am.
Aka ɗaura aure a wannan lokaci, an ɗaura aure ni kuma an kai ni gidansa. To gaskiya mun ci gaba da samun kwanciyar hankali a cikin wannan gida saboda yana nuna min duk wata soyayya da ta buƙata a baiwa mata, kuma yana ji da ni.
Na'am. To.
Yana so na sosai ga tausayi gashi babu abin da zan nema in ce ya bani ko ina buƙata.
Eh.
Ba ma sai na tambaya ba.
Eh, zai miki.
Eh, ba ma sai na tambaya ba, kawai zai yi min. Don wani zubin ma ni kaina ina jin nauyi, to ko da gani na ina ɗan nuƙu dai haka na kasa faɗi.
Zai gano kina da buƙata.
Eh, eh, zai ce me yake buƙata ke ɗan nono ya zan ce to kawai ina bukatan abu kaza ne. To zai je zai siyo kuma zai kawo.
To.
Muna cikin wannan kuma muna cikin kwanciyar hankalinmu, muna kuma soyayya da shi kuma ba mu taɓa samun matsala ba.
A zamantakewar auren.
Eh mana, kuma sai Allah ya bani juna biyu ba tare da wasu jimawa ba haka sosai.
To.
Tunda a lokacin nan ma ina ga ya so ya ɗan irin tazaran nan, tunda ya gani ƙarama ce sai ake cewa a'a akwai wasu sa'o'insa a nan gashi ga irin ta kuma ba su sun yi tazarar gashi ba su samu haihuwa ba tsawon shekara wajen 5.
Na gane.
To kawai shikenan sai na ce shikenan ba ma ya ce kawai a haƙura ya yi shiru ma kawai har cikin ya samu.
Na'am.
To Allah ya kai mu kuma irin wajen haihuwa na, to gaskiya a nan ma na ɗan sha wuya, shi ma kuma ya ɗan ji jiki.
To.
Saboda ya ga ina cikin damuwa da tashin hankali.
Eh.
Saboda gaskiya a tunanin nan ma likitocin su kansu sun yi tunanin za sai dai a mun aiki. Saboda ba zan iya, eh, ba zan iya haihuwa ba, ƙarama ce ni, eh, ba zan iya ba.
Da kika zo haihuwa, eh, ba za ki iya haihuwa ba gaskiya ga ki nan ku ƴar kwakwai. To, eh.
To shi ne sai yake cewa da ni to tunda haka ne sai babban likita yake cewa ma ina ga sai dai a mun aiki tunda kwana na 5 ina abu ɗaya.
To. Kina abu ɗaya.
Eh, duk wata dabara an yi. To ana shirye-shiryen dai za a mun aiki ko sai Allah ya raba ni da cikin lafiya.
Kika haihu.
Eh, ba tare da an yi wani aiki ba, eh.
Aikin ba.
To muka dawo gida aka yi suna muka ci gaba da wannan ɗinmu. To da mun gaskiya ba nan cikin gidan muke ba, ba gidan shi daban ba ne, a nan cikin gida ne. To kawai sai yake cewa ya kamata shi ma ya tashi ya bar musu nan. To sai muka tashi, sai tashi muka koma sabon gida.
Gidanku daban shi ya gina?
Eh, ya sai flotin shi ya ginin sa sosai.
Eh. Eh.
To a lokacin nan gaskiya a wannan lokacin da muka koma can sabon gidan mun ci gaba da zama kwanciyar hankali duk wata, eh, mace ce nan.
Ga ƴar baby, mace aka samu ko namiji? To.
Mun ci gaba da samun kwanciyar hankalinmu, to kuma sai matsala ta faru.
To.
Ita ce ta ƙaddara.
To, ba za mu iya ganewa ba sai mun ji tukunna.
Eh, ƙaddara da ta faru ita ce nan a wannan lokaci muna haka kawai dai sai ya fara sauya mini.
Na. Eh. To.
Sauya min ɗin da i kawai in na mishi magana zubin sai in ga ya ɗan ɓata rai kuma ni ban saba gani ba.
To. Eh.
Musamman da wani zubin dai gashi nan dai. Eh, ina ɗan shan haka dai kamar shayi, to amma gaskiya ni bai iya furen damuna nan ba, bana shan shi koyaushe, ba zan iya jure mishi ba. Kawai sai ajiye ci to gashi nan sai dai in dinga shan sa kullum.
Shayi?
Eh, ina sha ba sosai ba, bana iya jure mishi ba, eh, bai daman ba kai.
Ba kya shan sa? Bai dame ki ba. Kin fi son ki narka ɗumame ko?
A na fi son da in sha ɗan koko haka dai na fi aga, eh.
Eh, koko.
To sai dai na siyo gasara. Sai dai, eh, sai dai in sha ti kawai.
Sai ce shi shayi? Amma da madara?
Eh, da madara, ba abin da babu na kayan shayi.
To.
Sai ce sai dai wannan. Sai na ce tom zan sha wani zubin, wani zubin kuma zan haƙura. Zan sha wani zubin, wani zubin zan haƙura.
Kika haƙura me kike ci?
Idan na haƙura, eh, to akwai waina ana yi na.
Eh, siyowa kike?
Gidan antin, eh, sai in aika a siyo ko kuma inda na fi so a shi zai bayar.
Wa ke ba da kuɗin? Eh, kuma ba zai sai wancan gasara ba, amma zai iya ba da kuɗin waina.
Eh, ba zai siya ba, zai ajiye min zai tafi. To sai ya daina. To shikenan sai dai kawai wata ran da na gaji kawai sai na sa mishi kuka da ishigo.
Eh.
Sai nake cewa akan me ya ce zai min duk abin da nake buƙata kuma yana sona, to yanzu ya daina sona ne ko ya akai?
To.
Sai ya faɗa min na turke shi. Na dame shi da kuka duk sai tausayi na ya kama shi.
Sai ya ladama yake cewa dan Allah in yi haƙuri, shi kanshi bai san me yasa yake min haka ba.
Eh.
Sai ya ce amma insha Allah wanda gasara ce zai dinga sayowa.
To.
Shi kenan kullum zai je zai karɓo ta. Kullum zai je zai sayo ta nan maƙotan mu ne ba nisa.
Gasar.
To daga ƙarshe sai kuma sai dai ya ajiye min kuɗin sai ya fice kuma.
To.
A bayan an kwana biyu. Sai ya ajiye min kuɗin ko akan miro haka ko kuma a kusa da ni haka sai ya fice saboda shi bai fiye zaman gida ba.
To.
Kawai ni kuma da na ga haka
Tun da can bai fiye zama gida ba ko sai da wannan matsalar ta fara faruwa?
eh to saboda yanayi na aikin ɗinkin da suke kuma gaskiya shi baya karya alƙawari in dai ya ɗauka sai yayi.
Eh, ɗinki, eh. Sai ya eh.
Eh, dan zuwan zubin sai ya kwana 10 ma a waje.
Kamar ya a waje?
Eh, a shago yana faman ɗinki.
Eh, ba a gidanki ba, a shagon kawai zai kwana?
Eh.
Ba zai shigo gida ba?
Gaskiya dai ya shigo idan ya tashi zai iya shigowa kamar misalin haka dai bayan isha ya zo ya ɗan ci abinci.
Eh. Ya fita amma yana waje a nan zai kwana yana ta ɗinki. Ha.
Eh, a waje zai fita dai kwana. Eh, to da eh wani zubin kuma da asusu ba zai zo da an kiran farko zai zo ya tashe ni.
Eh, ta ɗinki har kwana 10 nan. Eh. To.
Yayi alwala ya je masallaci ya bani kuɗin kai ai sai ya kuma.
Daga nan sai koma kawai.
Sai dai in rana ta yi in kai mishi in aika yaro ya kai mishi abinci. Eh mana haka muke yi.
Abinci, eh.
To sai ya dawo kawai sai dai in na tashi in ga kuɗi. Ni kuma sai in je sai in je in san baɗo gasara kawai in zo in dama koko.
Ba dawowa. Eh.
To in ya dawo sai ya ce da ni ya aka kika wannan kika fita waje.
Eh, to ke me yasa ba kya tambaya?
Eh, lokacin ina tambayar shi kuma amma ai lokacin na ga ga guri ga guri ne maƙota ne.
Eh, to kuma ai ke biki san doka aure ba ko ya za ko leƙe ba a so kai saboda
Na san na san dokar wannan to ai da tambaya ta ne saboda in ka zo ai zaka fara tambayar mutum zaka ce in ka rasa ɗan aiki tunda babu eh mun yarjejeniya eh ya aminta ba matsala zan fita eh sai tambaye ni sai nake cewa to ai kai kace da ni in ba ni da ɗan aiki in fita sai ya ce bai yarda ba to sai ya zo kuma kayan shayin ma babu ya daina siyuwa kuma yana da kuɗi sosai.
eh. Eh. Eh, kun yi yarjejeniyar nan? Ya aminta? To amma ya tambaye ki? Eh. Eh.
To sai na rasa ma inda zan yi. To kawai shikenan wani zubin sai kai har wajen 12 ma.
Biki ci abinci ba.
Ai ban karya ba. Kuma babu.
To babu wani ɗan abincin da ake iya sarrafawa a madadin?
Babu ya daina yo cefane.
Ya daina ya ce fa ne babu tsagwaron kayan abincin?
Babu kawai.
Shi ma kayan abincin bai ajiye ba?
Babu.
Kawai an dawo ba abinci ba komai?
Eh, eh, ya ajiye ba komai. Ni kuma gaskiya ya na gaji.
To,
To da na gaji haka na san yadda yake ajiyan kuɗinsa.
to,
Da wani zubin ma ni zai bai na ƙirga su na zube.
sai ki zube. Duk da haka da ana rigima ma ya ci gaba da baki irgan kuɗin?
In dai ya samu ya zo mun ƙirga su.
To, to, ki ajiye?
Ya ce in zube. Da na gaji kawai. Eh, da na gaji kawai.
Duk da hakan da kuke ciki, bai daina wannan zai kawo kuɗi ki ga kin ƙirga.
Eh. Zai kawo ai ya saba kawai sai ya bani ne.
Eh, sai ya kawo kin ajiye, amma kuma ba zai siyo kayan abinci ba, ba zai kuma baki ki sai gasara da kike so ba.
Eh.
Babu komai sai tsagwaron kuɗi kina ta ajiye su.
Babu. Eh.
To,
To ni kuma kawai sai na gaji hakan nan.
to, to,
To da na gaji sai na ɗauko wannan sai na duba wannan loka da muke da yake ajiyan kuɗi kawai sai na ɗauko.
eh, eh, kika fara zara.
Ai, sai na zari 500.
Eh,
A na zara sai na kwakula da safe kaza da rana kaza.
eh,
Sai da na haɗa kuɗaɗen nan dai na ɗauki 500 ba ma su isa ba dai kawai dai na ɗauka ne.
eh,
To da ya dawo na ga bai duba ba na ce mishi kawai ka duba kuɗinka.
eh,
Ice lafiya na ce ka dai duba kuɗinka.
to,
Saboda kar ma ya duba ya ce na mai sata. To da ya duba yake ca bai ga kuɗinsa ba.
Ba 500.
Eh, sai nake cewa ai ni na ɗauka.
To,
Ya aka kuɗin abinci na na ɗauka na ce ai ba haka kawai zaka zo ka ajiye ni ka ce ba za ka ban abinci ba kuma ni ban maka wani laifi ba eh ga yarinya.
ga ya ta fara cin abinci lokacin? To, ga reno kenan.
Eh, rarrafe take yi lokacin.
To, amma biki yaye ta ba. Kin kina da buƙatar ki ci abinci kenan.
Ba ta gaskiya.
To,
To shine nan sai ya faɗa ka sai ya kama faɗa sai na biya shi. Sai na ce yanzu ko saki na kai babu batun biyan 500.
Amma in tambaye ki, duk wannan abin da ake yi, ke biki tsaya kin bincike shi ba kin ce laifin me kika yi masa tunda kin san cewa eh sai ce eh.
Eh. Ina tambayar shi ma baki ji ba na ce mishi laifin ni ban maka laifi.
A'a wai da aka ƙara dawowa mun ji wancan kin tambaye shi.
Eh.
Wannan karan kin tambaye shi? Biki tambaye shi ba?
Ban tambaye shi ba.
To, muna jin ki.
Sai kenan sai na ɗauki sai na ce mishi ko saki na yayi ba zan biya 500 ba saboda lokacin ina matsayin matarsa na ɗauka kuma a matsayin kuɗin abinci na na ɗauka.
To.
To da yanzu na ɗaure shi da jijiyar wuya kawai shikenan sai ya fita ya bani wuri.
To, ya ci gaba da kawo ajiye kuɗin?
Eh mana.
To.
Da ya fita ya bani guri da dare sai ya kuma kawo ya ci ga abin da ya samu na. Sai na ƙi karɓa.
To.
Ya ce gashi nan karɓa in haɗa su in riƙe.
Eh, eh.
Sai na ce ba zan karɓa ba. Sai ya ce me yasa? Ya na ce ai gashi gashi akan me zan karɓa maka kuɗi?
Lokacin ya ba da kuɗin abincin?
Bai bayar. Ai tun da ya fita ai bai da ba sai dare.
Bai bayar ba kuma? To.
Sai nake na kuma sa mishi kuka. To shi kuma gaskiya a yanda na fuskanta baya son ganin kuka na.
Eh, ke kuma nan da nan sai ki sa kuka.
Eh, to ni kuma da na fuskanta haka yana mun kawai sai in kama wannan, dan lokacin gaskiya na durƙusa ma na kama kafansa.
To.
Ina dan Allah yayi haƙuri, mene mishi. Sai ya ce shi wallahi bai san abin da ne ba, kuma shi bai san ma ya aka yi ba.
To.
Kuma shi bai san ma ya aka yake min haka ba. Sai na ce to dan Allah in ma na abu ne masa ya taimaka yayi haƙuri, mu koma zaman mu kamar da. Sai ya ce shi kenan ba matsala, in Allah ya yarda zai kawo. To da safiya ta yi da kanshi ya siyo gasara ya kawo dai, kuma dai kamar ya tafi normal dai. To ba a fi sati ba ya kuma denawa.
To.
Shi na ce kai ni fa na gaji da wannan irin aiki.
A dawo a yi a ci a daina.
Eh, a dawo a yi a daina, a dawo a yi a daina. Kawai shi kenan sai ya ce wata rana ne nake cewa to ni gaskiya tun da haka ne ba zan ki zuwa in je in sayo gasara ba. Duk da bai bani kuɗin ba a lokacin. Sai na fita. Da na fita na je na sayo gasara Da kuɗi na.
Da wani kuɗin? Kina da kuɗi ne? Ko kuma dai ɗauka kika yi?
Ha ba zan taɓa mishi kuɗi.
A'a, ki gaya mana gaskiya dai, to ai mun san baki da kuɗi kuma kin ce da kuɗin ki.
Da kuɗi na. Akwai abin da na ɓoye miki misali a wancan lokacin.
Tunda inda kina da kuɗi. To, sai ki fito min da shi.
Eh, a wancan lokacin ina wancan gidan yana sakar mun kuɗi. Kuma saboda shi ba in yana da wannan bashi da wannan kuma zai dinga yi mun ne wata eh komai dai.
Waje waje,
To ni kuma da na fuskanta haka sai na dinga yar shinkafa ce haka in ɗan yi ciki da ita. Yar taliya haka in ɗan yi ciki da ita, ɗan mai ɗan yi ciki da ita. In ya tambaye ni Eh, dan ɓoye ta dai haka dai, dan watsa ta dai kawai dai.
Ban gane ki ɗan yi ciki da shi. Irin da kika ringa iba kayan abinci kina adanawa. Na gane,
Eh, to shi ne sai aka ce ai ka san mutum ta haihu, mace ta haihu tana ƙara ci, ni ma na ƙara kawai.
Eh, in ya ga abin kayan suna saurin karewa.
Eh, suna Taliya leda taliya leda biyu ni kaɗai zan
To wannan Ke kaɗai eh. Ya ce to wannan ina ce kai daga ke kuma sai wannan. Duk ya aminta da leda biyu kike zirawa.
Ya aminta.
To ya yarda da ke.
Ya ai ya yarda, ya san dai kawai dai ba matsala.
Eh, to amma ke da kike iba ajiya ce ko sai da kike nan ki tara?
Ba za in siyar. Ai ba zai ba na cewa kawai suna ajiye ne nan.
Kawai kike ajiya?
Eh, kuma haka kamar kuɗin haka wani zubin da na gazarewa sai kuma han karɓa kuɗi haka. Haka su ma sabulen ce ai yanzu ka san dai yanayi dai na je gobe sabulen ma gudu suke yi.
Sabulan.
Eh, gudu suke kilin din eh duk babu.
Da kansu suke tafiya kenan. Eh, ƙarewa suke.
Sai ce kai haka ake.
To ina ga wankan kamar su 10 kike a rana ko?
Sai yake cewa to anya ko wannan A'a kawai dai yanayi ne dai saboda da akwai wani abu da kafin irin dai kin san in za a kai mace ɗaki ana ɗan mata haka dai faɗa dai da ɗan nasihohi da abin da ya kamata.
Dama haka ake, eh. Na.
To an wannan alkan cewar idan na ga yana da kuɗi yana wannan barambata ma sai na ɗan adana su saboda gaba za su iya amfani.
Na gane. Eh, aka miki nasiha.
Eh.
A gida.
Eh, to ni kuma wannan kawai da na ga ina na aiki ni ma kawai sai na dinga haka komai in ɓoye dan gaskiya a lokacin nan da sabulai dai har da mai haka dai in ƙara in ƙara an ci ya ƙare.
Ta na kike ɓoye a gidanki ko wani gurin ke kaiwa?
A cikin gida kuma a ɗakin da muke.
Baya taɓa gani?
Ai shi gaskiya yana da wani tsari, baya shiga sabgar da babu ruwansa.
Ba bincike. Baki haɗu da ɗan kwakwa da baba.
Eh.
Eh.
Kawai in na faɗi kuma saboda ya yarda da ni in dai na faɗi magana kawai ta zauna.
To. To muna jin ki.
To shine a lokacin nan sai kuma ba a wani guri nake ajiye su ba, a cikin sif ɗina.
Eh.
Zan buɗa zan saka in danne in rufe.
Su shinkafa.
Eh, su shinkafa.
To da kuka tashi ai kun tashi daga wannan gidan tunda a can kike ya kika kinkimowa gurin da za a fito da kaya kika fito da
Akwai matasa su suka fito da su kuma yana ɗaure a buhu komai yana ɗaure da wa'annan kuɗi.
Eh.
To da muka da sabon gidan duk ya kanka ya yi kankat.
Duk bai san da wannan?
Eh, bai san da su ba, ya yi kankat kwata kwata ba shi da ma wasu kuɗaɗe.
Eh.
Kuma ga shi sabon gida kuma ga babu setin abinci.
Eh. Ba labari.
Eh, to sai ya rasa inda zai yi.
Eh.
Da na ga hakan ni kuma alamun ba shi da kuɗi na kaɗa mai hanta ciki na ce wallahi je ka nemo abinci ka bamu.
Eh.
Dan ba zan haƙura ba.
To.
Eh, ka je ka nemo kaka ke baki san babu nace baka sabar mini ba. Ana da irin ƴan wasa da dariyar nan.
Yawa, eh.
Sai ya fita ya ce bari je dawo. To kan ya dani kuma kawai na yi girki na.
To.
To daman da akwai a ciki amma bai san da su ba.
To dai Me yace?
Da ya dawo da yunwarsa kuma bai samu kuɗin ba a lokacin nan saboda yanayin ya canza babu ɗinkin sosai.
Eh. Na gane. Eh, ba.
To kawai sai yake da ya zo ya ga abincin sai ya ce na ta min shi mun albarka har da iyaye na ana zakulo su a lahira ana yi musu albarka.
Eh. Ji daɗin girki.
Eh mana washe gari haka kuma ya ki tambaya.
To. Eh.
A na uku na huɗu sai ina ci ina hada kaɗa kai da waƙa sai ni mijin haji.
Eh, wace waƙa yi? Dan yi waƙa mu ji, ai za mu so mu dan ji waƙa gaskiya ya kamata ki dan rera mana.
Eh, sai ni mijin haji.
A'a dare kuma ki haka ake rera waƙa, dan rero ta mu ji ya yake yi. Ai kin ga da daɗi sai in miki amshi, ai ba wani abun ba ne.
A'a ba dai.
A'a sosai kuwa, to me zai hana? Ina jin ki mare mu ji.
Yana ce yana cewa kamar Allah ya bani sa'a na samu mata mai kyawu Ga iya girki sosai, sannan ga tarairayar mijinta.
Mm-mm.
Bani da kuɗi amma kuma in zo in kwashi girki kyauta.
Amma kai
Eh, sai in kwashi girki kyauta.
Wannan waƙa ya haɗa?
Haka ya haɗa ta ina kuma kun iya gashi ba shi da son magana.
Eh, amma ya haɗa baiti.
Ake cewa ba iya baya iya ba shi da magana.
Amma ya haɗo baitin waƙa saboda girki.
Amma kuma ni a gona akwai surutu.
Eh, to ai ke kika ce kin gani.
To ai ko kawai shikenan sai ni abin ya bani dariya ni kaina sai na yi nake Eh, to shikenan sai da aka haka shikenan sai bacin ya ci ya sa yake cewa ai yau ina da kuɗi.
Wa'annan girkin nasa ne da.
In faɗa yana da kamar 1,000 a jikin shi, in faɗi me nake so in ci.
To.
Sai kenan sai kita ko kuma dai hajiya ce ma ba ni dai in ƙara in sa kati, ai na zama mijin hajiya. Nace ko kunya baka ji ba? Sai ce eh, me zai hana, na zama mijin hajiya kawai. Yake nan sai nake cewa kai kana nufin na ajiye ka kawai ina ciyar da kai? Nace to a kayanka kake ci.
To.
Yace a kayana kina nufin ara min kike? Sai na ce a'a, ba ara maka nake ba, kawai dai a kayanka kake ci. Sai ce na wayan ta da nake cewa to ai abin da ya sa ka gani ana ta girki kara kwanaki, kai baka taba tambayar cewa wannan cin abincin da nake komai fa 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 in ce ya ƙare, kai baka za ka taba?
ƙare, eh.
Na ce to ai ni ban san inda ake yi ba, ni kin san ba wani taba auren ki ba. Yace to ai na tunanin haka kuke da ci sosai. Sai na ce to wani abinci su ne ka gansu can.
Eh.
Gaskiya ya ji daɗin abincin nan dan ni kaina gaskiya ba laifi.
Allah.
Wallahi ya ji daɗi sosai. Ike cewa yanzu ke da in shiru yake cewa ke kuwa iko miki wannan dabarar.
Eh.
Ni ban yi tunanin cewa an adana gaba ba. Kuma saboda da yana tunanin zai samu, kuma dai gashi ya kwashe kuɗin yayi gini kaza da kaza. Sai nake cewa kawai dai a gida aka gaya in dinga haka. Ya ji daɗi don a wannan lokacin ma komai ma ya daina min get.
To.
Komai zai bani kuma ya daina min get ɗin komai.
Eh, saboda jin daɗin wannan.
saboda Jin daɗin wannan abu da ne mishi. To kin ga irin wani abu da yake mun, ban rasa kuɗin ba a lokacin na ina da ƴan rago ƴan tsirarai kaɗan.
To.
To a su wannan su na ɗauka na sai gasara.
Sai kika sai gasara irin wannan kuɗin. To ga labarin inda kuɗin gasara ya fito, mu je zuwa.
Eh. To ai shi ne nan. To she na fita na je na siyo, na fita na je na siyo. To wata rana kawai kuma kin san me abin da ban ba, Allah ya haɗa ni da uwar miji ta gari.
To alhamdulillah.
Eh, Allah ya haɗa ni da uwar miji inda kika san ita ta haife ni.
To.
Dan ba nan ba area mu take ba, anguwan mu da nisa sosai tsakanin mu da ita.
Allah
To amma ta tashi zuwa ka ta haɗu mun goma ta arziki da kayan ciye-ciye dai sosai.
Ta kawo miki.
Eh, ta kawo min, ni ma kuma haka zan tanaje ta da girki sosai.
Ki kai mata.
Eh, in ta zo gidan ta sauka a tanaje ta da su.
Kyautata a tsakaninku dai akwai.
Eh, akwai ta sosai, ba matsala. To kawai in ga miki shikenan a wannan fita da ta zo da kaddara dai.
To.
Kawai ina tashi zan fita kawai sai na fita na siyo gasara. Ina dawa sai muka kaci bas.
Mugun gamo.
Sai ya daura fuska. Ɓata da ni da ban taɓa gani ba ma a fuskan shi. Haka na gani. Sai na shiga he na tsaye, na ma kasa magana, na ma kasa tunkararsa.
To.
Sai nake ce mishi gasara fa na siyo, ice ai ya gani. Sai na ce kuma ai ka san na tambaye ka. Ya ce mm. Kawai ya juya ya fita. To ne mishi magana shiru sai ya fita. Ina fita ina dawowa sai ya sami ne yake cewa kin san me? Sai nake cewa a'a. Sai yake cewa da ni in je gida za a mun faɗa.
To.
Faɗa kuma? Yace eh. Nace ni da baka son a mun faɗa a hankali na tashi kuma kai kake cewa in je a mun faɗa?
Ka je gida?
Eh. Sai ce kawai dai in je.
To.
Sai na tashi na tafi gida. Ina zuwa gida da dare ikai kuma ranar bana mantawa na yi tuwon shinkafa zan yi. To sai aka samu matsala.
Kin tuƙa ɗin?
Ban tuƙa ba, sakamakon ɗanyen kamiya ya yi wannan fishi. Bi bayar ba. Sai na shashshaka kawai. Na zuba shashshaka ne.
Eh.
Sai na zuba masa tasa a kula. Domin wani zubin ai can ana kai mishi shago ne.
Eh.
Kuma ban ga yaron ba, ni ma kuma ban kira ɗin na ce ya kai ba. To ashe tun lokacin ya dankara aikin.
Allah.
Wallahi.
Ya yi sakin kenan.
Ya ɗirka saki.
To.
Kawai ina zuwa sai na zo gida sai ya haje mun take ce ai da mun zuwa nan in miki faɗa. Lafiya? Ya ce a zo a miki faɗa, kina fita yawo. Sai kenan sai muka koma gida muka gaisa, nake cewa kin ji kin ji ga abin da ya faru, amma kuma ai na dan gaya mishi. Kuma in baya son in yawo sai ya tsaya ya siyo mini ko kuwa.
Kika ce.
Eh, nace kin ga ai ba zai yiwu in zauna da yunwa ba ko ba gaskiya ba. Sai yake cewa shikenan. Kawai sai aka aiko in ba da kin gida.
Makulli.
Eh. Sai ya take cewa ka ce ya shigo. Idan ya shigo sai a mishi A mana faɗa, a mishi magana, a mana faɗa, sai a ji mai gaskiya.
A haɗa a yi muku faɗa.
Da ya shigo suka gaisa kamar ga sai ce kawai ki kyala faɗan ki ne, ga takarda na kawo mata.
Lamarin duniya ya sani ɗimota, wannan Zamani mutuwar aure ta yawa.
A gaban hajiyar ta kyala faɗanta.
Ya miƙa.
Ya kika ji?
Sake ni. Dan karama ƙari. Gaskiya kar ki dona zuciyata inda tai.
To.
Kawai lalubo kwa idan sa nake. In ga idan da iya cewa da bakin da ya iya cewa yau ya sake ni.
To.
Ya ɗauke fuska.
Kina ta haska a duhu ne ko da safe?
Akwai nefa.
To, ta haske idan kin ga idan?
To ai haka iya dan ɗauke kai. Kin ga ai ba zai haɗa ƙwaya eh bai da mun haɗa ƙwaya ido ba.
Eh. Kun kasa haɗa ido. Ke kuma kina nema ku haɗa idan.
Ina nema mu haɗa ido. Ya miƙo da ya irin ɗauke kan na haka kawai sai ya miƙo min takarda.
To.
Na sa na karɓa. Tashin hankali. Kawai tunani yake yanzu shikenan ba zan ƙara ganin sa ba, yanzu shikenan babu ni babu shi, yanzu shikenan ko da ma gidansa ma yanzu ba zan ƙara zuwa ba kenan, dole in dawo gida eh.
To. Da ba ɗan gidan nan naki.
Kawai dai hankali na ya ɗan tashi dai. Na yi jigum kuma ga yarinyarsa lokacin a hannuna.
An yaye ta lokacin? To.
Bata isa yayi ba gaskiya. To kawai shine nan sai ya tashi ice sai an jima aka ce ya gaida gida.
Ta.
To yayin lokacin ya bida daga kasuwa ba saboda wannan magana an kira shi a gaya mai ya dawo da wuri. Kawai na zuwa ya ji eh za a taru a mana faɗa kawai sai idan an ce ai an saki.
Eh, za a yi magana.
Kai ransa yi ma fa ya ɓaci sosai.
Eh.
Ce kwashe gari a je a kwaso mishi kayansa ko cokali kar a bari a gidan nan.
Eh.
Kin san me na je na gani da washe gari kuma kin san me a daren kusan kasa bacci ne.
Eh. To, ya kika yi?
Ƙarfe 2 ina tunani. Kai na ce dan namiji dama haka yake, ki duba ki ga irin soyayyen da yake min kawai yau ice ya sake ni akan abin da bai taka kara karya ba.
Kika rasa da.
Na in ma abin da ne mai abin da ifi wannan ba kuma wai eh misali kamar misali akwai lokacin kinga da aka kai ni ban daɗe ba zan ɗan yi irin tafkin nan dai haka dai.
Wanne ne kika yi masa wanda ke fi wannan? To. Kamar ya tafki.
Eh misali ai kin san karama ce ni kin ga yara za su iya irin wasan nan haka dai.
Eh, kina ta kwafsa.
Eh to in gani ma zan shiga cikin su ƴan mata haka in suna to in ya shigo ɗin nan zai ce hi baya so hi ban san yanzu na yi aure ba bai kamata in dinga yi ba su yanzu da ni da su da bambanci.
Eh. Eh.
Eh ina ɗan nunan ta min dai haka dai.
Eh.
To na ga na ɗan yi wannan abu kuma ballanta ne kuma shi wannan ɗin ma so tari ma na tambaye shi kuma izo ice kawai da ya sake ni tabɗiya.
Na.
To ana yin haka misalin wajen dai haka dai uku dai ina ta tunani eh ban bacci ba kawai na ji ma ni na tsane shi bana son shi bana son ganin shi kawai lokaci guda tunda yi min haka.
Na dare. Tun da ya miki haka.
Eh kawai an ga miki shikenan sai muka je ɗebo kaya da safiya tai muna zuwa ɗebo kaya na tarar ya ci kuka ƙoshi tsabar kuka idan sa ya jajir.
To.
Idan sa ya jajir saboda tsabar kuka.
Da idan ke gane kenan yayi kuka.
Eh gahi na idan sa ya kumbura ya sauya.
To.
Muna haɗa ido da hi da ya ɗauke kai to muna zuwa maƙotan mu nan su kansu maƙota mamaki suka dinga yi me ya faru eh kawai ya saki muka ɗeba kaya izo ita faman biko ita faman biko mutanen unguwa haka dai
Eh, za a yi baka eh. To. Ya kama wancan ya kama wannan.
ƙwarai da gaske. To kawai ni kuma sai na ƙi yarda. Ban yarda ba sai an min magana an ce kawai ni ba na son shi ba zan koma ba.
To.
Yarinyar nan nashi ya zo ya ɗauke ta yi mata haka dai ce fa ne masu kyau dai eh su madara kayan dai ciye-ciyen yara da na manya haka zai ɗan sayo dai ya dinga kawowa duk bayan kwana biyu duk bayan kwana biyu ya dinga barin kuɗi barin kuɗin ko ina budurwa bai ba.
Siyayya. To.
Haka ya dinga yi kuma ni tubure na ce ba zan koma ba. Aka yi in kuma na ce a haka har na yi idda.
To.
Kuma da na yi idda sai aka dinga to tunda na idda in yi aure in yi aure.
Eh.
Sai na ce gaskiya ba yanzu ba.
Saboda wannan yanayi da kika tsinci kanki.
Eh gaskiya ba zan aure yanzu ba. To sai aka ɗan irin ƙyalin ɗin da aka zuba mu ido dai haka dai.
Na wani lokaci kenan.
Eh na ɗan wata lokacin da gaskiya gidan ba za a iya irin wannan ɗin nan ba. To ana haka ana haka nan ban jima ba sai wata ran nan antin mu take cewa an zo raka ta anguwa.
To, masu sauraron mu duba da yanayin lokaci, a nan za mu tsagaita shirin sai dai a shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya.